B Sharif Production.
Jama'a masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa daidai wannan lokacin a kuma sabon shirinmu na Amo Daga Wakilanmu. Shirin da yake zakulo muku 'yan majalisun dokokin jihar Kano domin a tattauna da su game da ayyukan da suke ko kuma irin ƙudurori da amo da suke yi a majalisar dokokin jihar Kano tare da dokoki. Kamar ko da yaushe, yau ma shirin na Amo Daga Wakilan namu ya zakulo mana zababben ɗan majalisa mai ta ƙaramar hukumar Nasarawa, wato Injiniya Yusuf Bello Aliyu, wanda zai faɗa mana a cikarsa shekara guda da zuwa majalisar dokokin jihar Kano, wani irin roman demokaradiyya 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa suka sharɓa a majalisar dokokin jihar Kano, kasancewarsa shugaban kwamiti na Works na majalisar dokokin jihar Kano, wanda zai faɗa mana wani irin gudunmawa yake ba al'ummar jihar Kano a wannan kwamiti nasa na Works. Ku biyo mu domin ku ji irin nasarori da kuma dokoki tare da ƙudurori da tallafi da ya samar ga al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa a wakilcin da suka turo shi a zauren majalisar dokokin jihar Kano.
Sunana Injiniya Yusuf Bello Aliyu, ɗan majalisar wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa a zauren majalisa na 10, kuma chairman committee on works and housing.
Kasancewarka sabo a majalisar dokokin jihar Kano, ya kake kallon majalisa kafin ka shigo ta da kuma lokacin da ka shigo ta?
So, alhamdulillahi, aikin majalisa aiki ne na legislator, wanda a baya muna jami'a ma mun ɗan taɓa, na yi sanata sau biyu, na yi speaker university, wanda kusan in ce akwai ɗan experience tun a jami'a. Da na shigo sai na ga abun suna kamanceceniya, sannan kuma da yake muna ɗan bibiya, muna research, ake ga wasu abubuwan sukan ɗan zo mana da sauƙi.
To Honorable, kasancewar ka ce abubuwa suna zuwar maka da sauƙi, kasancewar kafin a zo majalisa an sha gwagwarmaya wajen neman yaƙin zaɓe kafin har a ce al'umma sun sahale an zo wannan matsayi da ake ciki. Shin bayan ka zo majalisa, wani irin ƙoƙari kai don ka mayarwa da al'ummar da suka mara maka biki da biki domin su ma su rabauta da romo irin na demokuraɗiyya a zauren majalisar dokokin jihar Kano?
So alhamdulillahi, kusan in ce dukkanin campaign akwai promises a ciki, kamar blueprint ko kuma in ce jadawalin abin da ma mutum ya sa a gaba cewa yake so ya kawo al'umma ci gaba. Ni dai alhamdulillahi, a cikin kaso 100 ɗayan alƙawurkan da na campaign, kusan in ce na cika guda 90, kashi 90 a ciki, wanda ya rage bai wuce kaɗan ba. Ɓangaren motion, akwai ayyuka wanda ƙuduri ne za a kai, wanda kusan in ce duk wanda ne alƙawarin ƙudurin wani abu na hanya ne, na maganar ruwa ne, harkar ilimi, musamman harkar lafiya, shi ma wannan duk na yi wannan motion ɗin, kuma na san Allah da mai girma gwamna zai yi. Na ɓangaren ayyuka ƙananu na constituency wanda ɗan majalisar jiha zai iya yi, wanda ne alƙawarruka na yi, musamman kamar yadda na yi alƙawari duk shekara zan gina makarantar islamiyya, zan gina masallaci, sannan zan samarwa da islamiyya wurin zama na dindindin. Wannan kaɗan daga ciki kenan. Sai medical outreach da muke yi, wanda kowace mazaɓa muna yawo da mobile likitoci da lab technicians, wanda su ma is mobile, mutum zai zo a mai test da likitoci su duba shi, da kuma pharmacy masu ba da magani. Mazaɓun mu 11, kowace Asabar da Lahadi muna shiga mazaɓu domin mu yi wannan exercise ɗin. Akwai abubuwa da dama wanda suna da yawa wanda aka yi, wanda kuma dukkaninsu alƙawarurruka ne. Akwai katin asibiti wanda muka bayar a primary health care, akwai uniforms da muka raba na ɗalibai da wanda aka biya wa JAMB da dai sauransu dai abubuwa da yawa.
To kasancewa bayan wa'innan abubuwan akwai maganar tallafi, za ka ga wasu 'yan majalisun suna ba da tallafi. Shin a ɓangaren ka, a matsayinka na matashi kuma ka zama ɗan majalisar dokokin jihar Kano, shin wace gudunmawa ka ba matasa 'yan uwanka wa'inda?
Alhamdulillahi, shi tallafi kullum mu a cikin ba da shi muke. Domin a baya mun yi empowerment na 50,000 wanda suka ɗan yi mana wahala da kuma mabukata. Akwai wanda muka yi na 100,000, akwai kuma wanda ma muka yi empowerment na abubuwan hawa, duba da zirga-zirga da suke wurin zuwa wurin sana'o'insu, muka ga ya kamata mu samar musu da abun hawa domin a sauƙaƙa musu. Akwai kuma waɗanda muka yi na palliative, wato kayan abinci, duba da wani matsanancin hali da ake ciki yanzu na fatara da kuma ita kanta yunwa, yanzu mutane suna kayan abinci yayi tsada.
Wannan ne ja hankalin mun yi empowerment kusan sau biyu. Akwai wanda ma muka yi na Ramadan, wanda shi ne muka yi da yawa, kowace mazaɓa ba inda ba a raba waɗannan kayayyaki ba. So akwai abubuwa da yawa da za su zo wanda matasa za su amfana ƙwarai da gaske. Musamman ma ɓangaren aikin yi, matasanmu da yawa sun yi karatu. Ga CVs ɗinsu nan ma kina gani da yawa a ofis ɗina, wasu an iya samun masu, wasu kuma har yanzu muna nan. Akwai wanda muka samarwa a kamfaninnika, ko kuma wanda muke ta ƙoƙarin mu samarwa har yanzu. Kin san abubuwan ne dole sai an bi a hankali.
Shin ka ce kana kwamitin ayyuka? Shin a kwamitin nan na ayyuka, kwamiti ne da kowane ƙaramar hukuma 44, ciki har da taka ƙaramar hukumar ta Nasarawa, kuke fafutuka don ganin cewa an yi abin da kuka kai ƙudurori. Shin ya abin yake tafiya a matsayinka na shugaban kwamiti na Works na majalisar?
Alhamdulillah, shi kwamiti, kamar aikin kwamiti na oversight function ne. Dukkanin abin da gwamnati za ta yi gudanar ta kawo a budget, za mu tantance shi wannan budget ɗin, mu duba mu gani a kaza zai yi, a kuɗin kaza yayi yawa ko yayi kaɗan, a rage, a yi adjusting. To alhamdulillah, mun yi passing budget na 2024, kuma dukkanin ayyuka da kike gani ana yi a jihar Kano da sahalewar mu ake, domin sai da aka kawo muka yi assessing inda za a yi gyara a yi, sannan a yi approving, sannan a gudanar da ayyuka. Sannan wayannan ayyukan an fara su za a bibiye su. Za ki iya tunawa ko wata 2 da ya wuce mun je oversight function na wannan gadojin da aka fara, mun je mun duba aiki, mun ga situation ɗin aiki. Akwai wutar lantarki ta jihar Kano da take da zaman kanta ta Tiga, shi ma duk mun je mun duba wannan aiki, kuma alhamdulillah aiki yana tafiya yadda ya kamata. Akwai ayyuka da yawa wanda muke kai motion ɗinsu, ƙuduri a nan, to daga nan ake rubuta wani is like a reminder, dama yana budget, wani kuma dama babu shi a budget ɗin. Al'umma za su kawo kokensu, mu kuma za mu zauna a sitting, an gama sai a yi forwarding wa executive, su kuma sai su yi implementing, an yi council sai a ce to a je a yi aikin.
To kasancewar ana iya ƙoƙari wajen ganin cewa kwamitin da aka riƙe an riƙe shi domin ci gaban al'ummar jihar Kano. Majalisa gida ne na doka. Shin a zuwanka na shekara ɗaya majalisar dokokin jihar Kano, wani irin dokoki aka gabatar wanda al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa da ta jihar Kano suke amfana kasancewar sun tura wakilinsu?
To alhamdulillahi, ita maganar doka, in kika ce doka, ba a yin doka don wani yanki. Ita doka ana yin ta ne, idan kika ji an yi doka a jihar Kano to ta shafi kowa ne, ta shafi kowace local government. Kuma alhamdulillahi dukkanin dokoki da ake yi, kamar yanzu wanda aka yi kwanan nan ta maganar mutum zai aure sai an yi gwaji, wanda yana da muhimmanci ƙwarai da gaske domin kare lafiyar al'umma da kuma zamantakewar su ma'aurata. Da dai abubuwa da yawa, da doka da muka yi ta CRC, wanda a baya da aka yi ba a yin ta, yanzu mun dawo da ita ana yi domin tallafawa talaka ya samu sauƙi wurin abubuwa da yawa, ɓangaren harkar ilimi kamar yadda kika faɗa, empowerment da abubuwa da yawa za su zo wanda ƙarƙashin wannan ita CRC ɗin. Akwai doka da muka yi, ko kuma in ce muke, tana ma kan karatu na biyu, ta shekarun ma'aikata, wadda idan aka samu wannan doka gwamna ya sa mata hannu, wanda ina tunanin jiya ma ake cewa an sa mata hannu, za a samu ma'aikata da yawa wasu za su yi ritaya, dama sun gaji. Za a samu ma'aikata musamman matasa da sun gama aiki ga kwalayensu na ajiye, su kuma wannan shekarunsu na aiki ya wuce ba su yi ritaya ba, duba da doka da waccan gwamnati ta yi wadda ta ƙara masa wa'adin shekaru na aiki. To irin wannan dokokin suna nan da yawa wanda na san ba ma iya Nasarawa Local Government ba, gaba ɗaya jihar Kano za ta amfana. Akwai dokoki da akwai doka ma ta electricity, wanda doka ce wadda in muka yi kamar irin power grids ɗin nan da ake na solar, yanzu lokacin Buhari an zo an yi, amma ba abin da jihar Kano ta amfana akan wannan abin saboda babu dokar da ta ce ga yadda za a yi da wannan abu. Amma yanzu kin ga idan aka yi wannan doka, jihar Kano za ta samu kuɗin shiga domin ta zo ta yi mutane ayyuka na alkhairi.
Ya alaƙar 'yan majalisun dokokin jihar Kano take da gwamnatin jihar Kano?
To alhamdulillah, kamar yadda kika sani mu ne majority, jam'iyyar NNPP, gwamna namu ne, speaker namu ne, principal officers gaba ɗaya duka na NNPP ne. Mu ina ga mu 26 ne, su kuma opposition ina ga ko su 14 ne ko su 13 ne. To kin ga akwai muna da majority. Saboda haka dai inda aka ce miki akwai majority to akwai haɗin kai. Shi yasa zaki ga duk wannan ayyuka da nake zayyano miki, haɗin kan ne ma yasa har ake gudanar da wannan ayyuka. Domin ai baki taɓa jin an ce yau ga wata matsala ta tashi an kawo kaza ko ba a yi ba.
Ko kuma a'a, ga wani problem da aka kawo wanda majalisa ta kasa yi wanda na ci gaban jihar Kano. To wannan shi ke ƙara tabbatar miki da cewar akwai haɗin kai da zaman lafiya.
A gwamnatocin baya akan ce majalisar dokokin jihar Kano takan zama 'yar amshin shata ga gwamnati, duk da ma a lokacin su ma suna da rinjaye. Shin ya abin yake a wannan lokacin, kuma ba kwa tunanin al'umma su kalle ku a 'yan amshin shata?
To ai mu ba 'yan amshin shata ba ne ba, duba da yadda muka tsefe wannan budget ɗin. A mafiya yawanci in an kawo budget kamar walƙiya yake wucewa, sai dai ki ji an daki guduma. Amma mu nan in aka kawo budget, ina ga sati ake ana sai da muka bi page by page, muka zauna da kowace ministry, aka tsefe inda za a rage kuɗi a rage, inda za a ƙara ana buƙatar ƙari a ƙara, inda kuma ya kamata ma abin da aka yi bai kamata ba kwata-kwata cire shi muka yi daga cikin budget ɗin. Shi yasa za ki ga abubuwa suna tafiya yadda ya kamata.
Shin wani albishir za a yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa a nan gaba, domin cewa yanzu aka fara?
To alhamdulillahi, kamar yadda kike gani, yadda muka fara, in Allah ya yarda haka muke so za mu ƙara, za mu ɗora mu ci gaba, domin ba abin da zan ce wa mutanen ƙaramar hukumar Nasarawa sai godiya yadda suke kyautata mana zato, suke ƙara jaddada goyon bayansu a kanmu, duba da ayyuka na alkhairi da muke musu wanda da a baya ba sa iya samu, musamman ma lokaci da muke ba su muke ganawa da su.
Ba wai
A ofis ɗina a buɗe yake ko da yaushe, ƙorafi ne, a'a wani abu ne haka ya taso na al'umma, ana iya samun access da ɗan majalisa har a zo a gaya mai. Wannan abu yana matuƙar burge su, saboda ba ɗaya ba ba biyu ba suna gaya mun cewa su fa suna jin daɗi. Duk lokacin da suke son ganina suna iya ganina. Duk lokacin da wata matsala ta zo, daidai gwargwado ina participating in ba da tawa gudunmawar. Idan abun ya fi ƙarfi na kuma sai in kai shi gaba.
To, kasancewar kana iya bakin ƙoƙarinka domin ganin cewa al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa ka ɗauko musu kitse a cikin wata, domin duba da cewa wakilin da suka tura majalisar dokokin jihar Kano bai zama ɗan amshin shata ba ko mai ɗumaman kujera, wakili ne da za su yi alfahari da shi. Shin wane irin albishir za a yi wa al'ummar jihar Kano su ma don ganin cewa an yi dokokin da al'ummar jihar Kano za su amfana gabaki ɗaya?
To alhamdulillahi, jihar Kano yanzu kusan in ce miki tun da aka ce mun kafa gwamnati, akwai abubuwan da da yawa ba ma hanawa aka yi ba, kawai jin mun zo ɗin kowa ya shiga taitayinsa. Akwai harkar daba da ake da ƙwace-ƙwacen wayoyi da abubuwa na rashin gaskiya a ofisoshi na gwamnati da cin zarafin mutane da abubuwa da yawa wanda yanzu sun zama tarihi, ina ga ke kanki kin manta. Iya wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Sannan ga ayyuka manya-manya wanda mai girma gwamna ya ɗauko, wanda ina ga akwai aikin ma da yanzu an kai 40% na aikin wannan gadoji domin a sauƙaƙa mutane, musamman cunkoso a cikin birni. Ƙauyuka ma ba a bar su a baya ba, don ina ga ko last week council ɗin da aka yi, gwamna ya yi approving hanya da ta tashi daga Kiru ta biyo wurin local government biyar, wanda ina ga kusan 11 billion aka ware wannan hanya, kuma wannan hanya an yi ta ne domin mutanen karkara. Akwai ayyuka na musamman ruwan sha, wanda yanzu haka mai girma gwamna ya haɗa wani babban kwamiti, domin wannan matsala ce wadda kusan za ki ji ana kokenta a koda yaushe. Babban kwamiti ya haɗa na tsofaffin masana harkar ruwa wanda suka san inda yawanci bututun ruwa ya wuce, ko kuma inda wata matsala, ko kuma inda ga kaza da kaza, da ma'aikatanmu kuma na gwamnati wanda muke da su. Aka yi wannan kwamiti ɗin domin a kawo ƙarshen matsalar ruwan sha a jihar Kano, wanda ina ga yanzu ita ce kusan babban matsala da kowa yake so ya ga an fita daga ita. Kuma na sani mai girma gwamna injiniya ne na ruwa, wanda na san Allah da zai ba da gudunmawa fiye da yadda ake tunani a ɓangaren harkar ruwan sha a jihar Kano.
A yi sallama da masu sauraro, Honorable.
To jama'a, salamu alaikum. Ina godiya, musamman masoya wanda suke wasu ma ba ma 'yan Nasarawa ba ne, suna bugowa su fatan alkhairi, da 'yan Nasarawa, musamman 'yan mazaɓata wanda suke bani haɗin kai a koda yaushe wurin gudanar da ayyuka na alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske, musamman ke da kike ba mu gudunmawa wurin harkar midiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Jama'a, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, kun dai ji Irin amo da kuma ƙudurori da wannan wakili na ƙaramar hukumar Nasarawa ya yi, wato Injiniya Yusuf Bello Aliyu, ya gabatar a zauren majalisar dokokin jihar Kano a shekara ɗaya da ya yi yana wakiltar al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda kuma ya ce somin taɓi ne. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta Media Link domin sanin irin dokoki da ƙudurori da 'yan majalisar dokokin jihar Kano suke gabatarwa da ma sauran shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan tasha ta Media Link, wato Linkage to Every Media House. Wassalamu alaikum, mu kasance lafiya.